Masu kallo da sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirinmu na siyasar mu da yake duba kan batutuwa daban-daban da suke faruwa a Najeriya da kuma jihohi daban-daban. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wani lokaci za mu tattauna ne da Honorable Sani Fema, wanda guda ne daga cikin shahararrun 'yan siyasa a Najeriya. Haka zalika shi ne tsohon kwamishina, ko kuma in ce tsohon shugaban hukumar wasanni a jihar Yobe. Kuma yanzu haka yana riƙe da sarautar wato Sadaukin Fika. Da shi ne za mu tattauna a daidai wannan gaba. Sani, barkanka da shigowa wannan kafa tamu a daidai wannan gaba. Zan iya cewa mafara da batutuwa daban-daban da suke faruwa, mafara daga gwamnatin tarayya. Ya kalli salon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an shafe sama da shekara 2 ana jan ragaman Najeriya, ga batutuwa daban-daban na ɗaukar hankali.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu da 'yan arewa mu ne zuciyar siyasar Najeriya. A yanda ya ɗauko salo shugaban ƙasa na yanzu, kusan ya damula ƙasar gaba ɗaya ta zama jam'iyya ɗaya, siyasa ɗaya. Kuma muna so a yi dimokuraɗiyya ne. Dimokuraɗiyya ko ya kamata ya zama akwai opposition, kamar abokanan hamayya. Kusan babu abokanan hamayya a yanzu in ka kula. Kusan ƙasar gaba ɗaya zama APC. Kusan shi ne komai kawai yanzu a yanda muke tafiya yanzu. Kuma mu arewa kusan ana mana manuniya ne, ya kamata mu gane a yanda ake tafiya. In ka haɗe south da east a guri ɗaya, to mu kuma north west da north central da north east kusan manuniya ake mana.
Akwai ɗan abu da yake faruwa, musamman ma batutuwa da mutane suke ta dambarwa akan shi ne maganar abin da ya shafi harkar harajin nan da kuma fifita kudanci fiye da arewacin Najeriya wajen ba da mukamai da kuma gudanar da wasu ayyuka na ci gaban ƙasa. Ta fuskar ka, ya kake kallon wannan zarge-zarge daga wasu mutanen?
Ka san shi shugabanci yadda yake zuwa, yawanci in shugaba ya zo yana favoring ɗin gefensa. Ya ɗan ba su saboda su ne yake kawai za su iya masa abin da yake so. Amma a ƙa'idance ya kamata ka zuba a ko'ina ne ya zama daidai da daidai. Saboda baka san wa zai maka daga wani gefe ba, amma ka tara a gefenka to akwai matsala, kullum ana samun matsala. Shi yasa yanzu da aka kawo wannan maganar haraji mutane suke kallo kamar ba za a yi musu daidai ba. Kamar an ce za a cire kuɗinka in ka bayar, wanda ka bawa shi ma za a cirewa. So kaga ya zama double tax kenan.
Ɗaya daga cikin abu da ake kallo shine makomar zaɓen shekara ta 2027, musamman ma abin da ya shafi ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Mutane da dama suna ta kiraye-kiraye da kuma tunanin cewa wataƙila akwai wani shiri da shi shugaban ƙasa ko kuma wasu daga cikin mutanen suke domin sauya Sanata Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa. A kwanakin baya na ji ka yi magana akan wannan batu. Misali, ya ka kalli yunƙurin nasu da kuma abin da zai iya haifarwa?
Shi ka san kullum za ka duba abin da ya dace ne. Ina so in tabbatar maka a yanzu dai babu wani ɗan arewa ɗan siyasa a arewa da yanzu wanda ya kai Kashim Shettima a siyasance. So zaɓen Kashim Shettima a karon farko da karo na biyu ba kuskure ba ne. Wannan shine daidai, shi ya dace. A yanzu ina so in tabbatar maka a arewa dai ɗan siyasa wanda ya kai Kashim a yanzu dai ba a yi shi ba. A yanzu.
Har su Kwankwaso da muke gani da sauran
Ai ban taɓa ɗaukar Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa ba. Mutumin ɗan siyasa ɓangaranci, in ka fita a Kano ba ya fita ba. A Kano ma wani ɓangare ne. Dan yanzu a Kano ma in ka je ɓangaren Barau Jibrin, waye Kwankwaso? Ai bai sai magana a gefen ba. Haka in ka tsallaka gefen Kawu Sumaila bai sai magana ba. A iya tsangwaron cikin garin Kano ne kawai Kwankwaso yake iya tasiri. Amma Kashim Shettima ba kusan duk Najeriya yake nufayi. Dan siyasa ne wanda zai iya maka magana kuma yana iya sending messages a mutane su fahimci menene government. Kar ka manta ba, bayan ya yi gabana, ya yi sanata, ya zo ya yi mataimakin shugaban ƙasa, kuma da tsofan basira da ya ɗauko daga banki, tattalin arziki duka ya sani. In kana neman jajirtacce wanda a yanzu a arewa Allah ya kawo mana shi mai ƙarancin shekaru irin Kashim Shettima, wallahi babu.
Kana gani akwai abin da zai iya faruwa matuƙar sun canza shi kenan?
Ai ba za mu a soya ba, saboda in ka taɓa Kashim ka taɓa arewa gaba ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana.
Akwai zargi da aka yi na cewa ita gwamnatin tarayyar, abin da ya shafi kamar barazana daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, akwai zargin cewa watakila a iya amfani da kujerar Kashim a kawo Kirista daga arewa domin ya mara wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya domin ɗorewar dimokuraɗiyya da kuma ci gaban ƙasa. Baka ganin cewa kamar wannan babban dalili ne da zai iya sawa dole Kashim ɗin ya rasa kujerar shi?
Ai duk wanda yake kawo maganar addini a siyasa ba bai san me yake ba. Ai abu biyu ba a sa musu a kabilancin addini ko kuma kabilancin yare. Duk yanzu misali zan yi business da kai, sai na ce kai musulmi ya za mu yi business? Yanzu za ka je misali kana da hulɗa na kasuwanci da mutane, dole sai da musulmi za ka yi? Dole da kirista da musulmi za ka yi. Kuma ita ma ƙasar ai an taɓa yi, ba zaɓe Abiola ba ne da shi da Babagana Kingibe, ba su ci zaɓe ba ne a lokacin? Yanzu an tabbatar musu cewa Kingibe shi mataimakin shugaban ƙasa ne a Najeriya wanda ya taɓa zama. Abiola an tabbatar masa cewa shi shugaban ƙasa ne. Ina so in tabbatar maka duk wannan jita-jitar suke yi ba zai yiwu ba, kuma ba za a yi ba.
Kamar su waye kake tsammanin cewa suna kitsa a sauya Kashim ɗin daga mukamin shi?
Duk masu faɗa da mutanen arewa maso yamma da su mutanen arewa maso gaba da suke ƙoƙarin za su yi, wallahi ba zai faru ba, kuma ba wanda ya zai taɓa Kashim. Kashim kuma shi ne mataimakin shugaban ƙasa. In Tinubu ya gama daga inda ya gama, shi kuma ya ci gaba.
Kashim ɗin kake tsammani ya zo ya karɓi shugaban ƙasa?
To waye dama? Ai babu a yanzu a arewa dai. A yanzu duk wanda zai ikirarin siyasa sai dai a shugabanci dai a yanzu Kashim ne.
Kamar misali jam'iyyar APC, ba ka ganin cewa ci gaba ne ta kirawo Kwankwaso ta ce yi wa shugaba Tinubu takarar mataimakin shugaban ƙasa kamar yadda ya kirarin cewa?
Ina so in tabbatar maka maganar Kwankwaso a yanzu ma haka a Kano ba da tasiri. Da za a bari ma yanzu a buga a zuba a gani, ina tabbatar maka Barau Jibrin sai ya kwaci kujerar gabana a hannun Kwankwaso a yanzu. Su waye mutanen nasa? Sanatocin da yake gadara da su guda biyu, ɗaya ya bar shi. Wanda ya bar shi nan akwai mazaɓan local government guda 16 a ƙarƙashinsa a Kano. Sannan ga Barau Jibrin, local government 14 ne a ƙarƙashinsa. In ka haɗa nawa ne? 16 ga 14. Sannan in ka ɗauko irin su tsofan speaker Rurum, duk sun bashi. In ka ɗauko Madakin Gini, sun bashi. In ka ɗauko wannan na Bebejin nan, duk sun bashi. Membobin rep ɗin kusan duka sun bashi. An bashi fankan fakayo ne, ba shi da kowa sai baki sai yan jagaliya.
Kana ganin cewa kamar matakin da Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na ya bar jam'iyyar ba zai zame masa barazana ba?
Ai ya gane ne in bai bari ba ma Kwankwaso yana da niyan ba zai bashi takara ba. Yadda aka yi wa Ambode haka yake so ya masa. Shi yasa ya yi maza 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 ya gane. Yau ya fi shekara ɗaya ni ina da masaniya Kwankwaso yana so ya canja Abba, ya fidda gwamnansa, ya fidda deputy gwamnansa, ba Abba bai da takararsa a 2027. Shi yasa Allah ya gane da shi ya canja da cikin mutane.
Mu kalli abin da ya shafi siyasar jihar Yobe. Zaɓe yana gabatowa, gwamna Mai Mala Buni yana gab da kammala wa'adinsa a matsayin gwamnan jihar Yobe a wa'adi na biyu. Idan ka kalli gwamnatin jihar ta Yobe ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni, wani irin alƙalanci da kuma bayani za ka yi a kanta?
Shi dai gaskiya adalci dole a yi mutum. Ba a taɓa yin gwamna wanda yake sauraron al'umma yake ba su attention ba irin Mai Mala Buni. Gaskiya za a faɗa. Yau idan Mai Mala ya kuskure, wallahi sai na faɗa. Ya san ni, na san shi. Amma adalci kullum in na je gunsa cewa nake, in ka tafi ka bar mu, wanda ya zo gwamna ka bar shi da bala'i, saboda yadda kake da simplicity da sauƙin kai da kiran ƙananan yara matasa ka jawo su jiki, dattawa kana mai da su su ne iyaye, babu ɗan jam'iyya ko yana jam'iyya, kowane ɓangare ya jawo su jikinsa. Duk wanda ya zo sai ya sha wahala, saboda yadda za ka yi kai coupling da abin da Mai Mala yake yi. Ni ina kallo, ba wai cika baki nake ba, in ba kamar ni Sani Fema zai ba wa gwamna ba, duk wanda ya ba wallahi zai sha wahala. Kuma ba wai ina faɗa dan ni ba ne, saboda na san irin halinsa. Bambancin mu da shi kawai, ni na ɗan zafi kaɗan, shi kuma yana da sauƙi da haƙuri ya yi yawa. Duk da muna da haƙurin, amma ba mu kai na Mai Mala ba, don da ƙyar ka samu mai haƙurin Mai Mala. Ɗan dama dama wanda za ka samu mai irin halayensa. Na ce maka a yanzu a tafiyar da muke yi, ni ne ɗan watakila dama dama.
Kamar misali Sani Fema, idan aka bashi takara ko ya samu kujerar gwamnan jihar Yobe, kana gani kana da nagartar da ya kamata ka jihar gaban jihar Yobe?
Na yi ciyaman na ƙaramar hukuma, na yi kansala tukuna, da ni da Idi Barde, wannan present deputy governor na yanzu, tare muka yi kansala ni da shi, kuma tare muka yi local government chairman ni da shi. Na riƙe shugaban hukumar wasanni na jihar Yobe shekara 9. Shugabanci mai ake nema dama kyautatawa da adalci. Duk inda na bari a yanzu ba inda ba a nema na. Me dalili? Saboda watakila kamanta Adalci a jama'a ne. Kuma shugabanci wani irin abu ne daga wurin Ubangiji. Idan Allah ya baka, to Allah sai in ka yarda da shi, shi kuma sai ya gadin ɗinka, kamar yadda ya gadin Mai Mala. Kullum ina cewa Mai Mala, ka ɗauki halin mutane uku: ka ɗauko halin Mamman Ali, ka ɗauko halin Bukar Abba Ibrahim, ka ɗauko na Ibrahim Gaidam, ka haɗa guda uku duk sai ka zama kai kaɗai. Kaga in kana magana haƙuri ne, duk ƙasar nan ba wanda ya kai Bukar Abba Ibrahim. In kana maganar shiga da fita da kutse ne, ba wanda ya kai Mamman Ali, duk ya iya. In kana maganar ai discipline ne, ba wanda ya kai Ibrahim Gaidam, shi ma ya ɗan iya, ba sosai ba amma saboda haƙurinsa shi ya yi yawa. So ina so in tabbatar maka, in Allah zai ba wa mutum gwamna a Yobe, zai sha wahala sosai, saboda yadda Mai Mala ya ɗauko tsarinsa, duk wanda ya karɓi gwamna a Yobe, wallahi sai ya sha wahala. Ina tabbatar maka, yadda Mai Mala yake sauraron mutane, yake ba su fuska, yake jawa dattawa da matasa a gindin shi, duk wanda ya zo sai ya kwafi wannan. In bai yi ba, zai sha wahala.
Kamar misali, yanzu akwai mutane da dama da mutanen su ko magoya bayan suka nuna sha'awa su fito takara a gwamnan jihar Yobe, kusan mutum tara a shiri da muka gabatar kenan na baya. Misali, ya kake kallon dukkanin mutanen da magoya bayan suke ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yobe da sauransu?
A to, ka san mun daɗe muna yi, mutum da aka fara siyasa a Yobe muna cikin ta. Dan ni ne yaro matashi da na shiga gwamnati ina ƙaramin shekaru. So ba abin da ba mu sani ba a kai. Duk wanda zai zo ya zama gwamna a Yobe sai ya shirya. Masu kiran mutane su zo su yi takara, mulkin nan Allah ne yake bayarwa. Amma kullum ina gaya wa mutane, duk wanda zai zo zama gwamnan Yobe, wallahi sai ya ɗaure kunkuminsa sosai. Dan akwai 'yan takara irin su Ibrahim Muhammad Bagwai, akwai irin su Baba Gwani Macina, Baba Malam Wali, akwai irin su Sanata Musa Kulas, akwai irin su Ahmed Ibrahim Lawan, akwai irin su Kashim Tumsa, to akwai irin su Lawan Kolo Gaidam, akwai irin su, to wayannan dai guda shidan su ne ni na sani wanda sun fito da mutanensu ana ta kiranye. Sauran kawai a faɗa a hira ne, don ba wanda ya fito physically a sauran guda ukun da kake bayani a kai. Misali kamar irin su Jibir Mai Gari da waye ma ɗin?
Kusan shi ne sai su Dambu.
Su Ɗanlami a mene, tsohon minista. Ni shi ban ji ya faɗa ba. Shi ma Dambu ban ji ya faɗa ba. Ni na ɗauka dukkan sanata suke nema wayannan. Kuma in za su yi wa adalci a kansu, su je su nemi sanata, shi ne ya dace da su.
Shi Abubakar D Aliyu kenan.
Da shi Wannan shi ne gaskiya, saboda dukkan su wayannan mutane na ne, yan zone ɗinmu ne, mun yi mutunci da su, mun tashi tare da su, kuma mun yi ma'amalat da tsohon gwamna mai Mamman Ali.
da Muhammad Dambu.
So duka a sanadiyar su muka saba da shi. Ya kamata su bar magana, su je su nemi gwamna, su je su nemi sanata a zone ɗinmu, saboda wataƙila ne ma zan nema. Wannan Allah ne yake yi. Shi
saboda su za, saboda kai zaka nema, da ka su kar su nema.
A ina so su nema su ma. Duka kowa ya nema ma, kowa ya ma. Ni ina ba da shawara ne a daidai mutumin da ya dace. Duk wayanda suka fito na ai duka mu family ɗaya ne a Yobe. Wai za ba karkare, ba gizime, ba barbare, ba fulatani, ko ba gane ba?
Kowane yare ma.
Ni ba shi wani ya na yi takarar sanata ya ci a Yobe. Ai Yobe babu maganar kabilanci. Kowa zai iya fitowa, zai iya zama takara. Amma ina so in tabbatar maka, sai in ka tabbatar da kana da wayannan category da halayen, sannan za ka samu takara a Yobe. Allah yana sane ya kawo Mai Mala. Allah yana sane, shine Allah ya ba mu misali a kansa. To sai in kai kwafilin da irin halayensa. Yan takarar namu duka da suke nema, wa yake da kamancin irin wannan halayen? Shi Allah muke buƙata ya kawo mana.
Kamar su me halayen da suka fi bayyana da ake buƙata?
Na ɗaya, haƙuri, jawowa matasa, ba da girma a dattawa, sauraron al'umma, sannan a kawo abu a Yobe. Wannan su ne abu guda biyar.
A cikin mutanen da ka lissafa da kuma wanda na faɗa waɗanda suke neman takarar nan, wane ne suke da kaɗan ko kuma suke da wasu daga cikin waɗannan qualities ko kuma waɗannan halaye da ka lissafa?
To a gaskiya in zan faɗa, kaga Sanata Ibrahim Muhammad Bagwai yana da irin wannan quality ɗin. Ka ji ɗaya?
Na.
Sannan na biyu, Sanata Musa Kulas yana da irin wannan, shi haƙurin sa har ya fi na kowa. Sannan Baba Gwani, Baba Malam Wali, shi ma yana da irin wannan haƙurin.
Sannan mai gidana kuma Ahmed Ibrahim Lawan, shi bambancin shi da su, shi kasan shi malamin makaranta ne. Akwai bambanci shi da su. Shi yana da irin wasu irin tsara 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 irin nasa wanda shi bai taɓa aiki a executive ba. Kuma ni a ta wurina, Ahmed Ibrahim Lawan yana da quality n malamin makaranta.
Ba na shugabanci ba.
To ai yawanci daga makaranta ake samun na shugabancin.
Ok, da.
Eh, sannan shi kuma ɗayan, waya ne ɗayan ma ɗan takarar?
Akwai SSG ka ce.
A Lawan Kulo Gaidam. Shi ma Lawan Kulo Gaidam, kusan ina kallo a ciki ma Lawan Kulo Gaidam yana da haƙurin da baka tsammani fiye da yadda kake tunani. Yana da haƙuri. Kula zama yana da haƙuri, Boma yana da haƙuri, ba Malam Wale yana da haƙuri. Amma wayannan duka da irga maka, idan za a yi takara a Yobe, za a duba me ka kawo al'umma, me kake yi wa mutane ake gani. To shi ne number one. Na biyu, ya kake mu'amalat da talakawa, ya kake mu'amalat da elders, ya kake sauraron yara matasa, duk sai an duba wannan. So ina so in tabbatar maka, Yobe Allah zai yi ikonsa. Wallahi ba zan ma kafara ba, na san waye zai zama gwamna a Yobe, amma ba zan iya faɗa nan ba.
To ka bamu kamar mutum uku mana, mutane sai su yi lalibi.
Ni dai mutum ɗaya na sani ko biyu. A yanzu in na rantse ma ba zan yi kafara ba, su ne a ciki za su zama gwamna a Yobe, sai dai Allah ya halinsa. Amma Allah shi yake bada mulki a wanda yake so, kuma ya karɓa a hannun wanda yake so, ya ba wanda yake so. Amma ina so tabbatar maka a yanzu, ba dai wani abu ba, ban san gobe ba ko jibi, mutum da na sani za su karɓi kujerar Yobe mutum biyu ne, duk da 'yan takarar sun kai mutum shida zuwa bakwai daga ci. Dan ni wanda na sani ba su wuce shida ba.
Gaba ɗaya.
Eh.
Mutum biyun da kake magana a kai, wane ne da wane ne?
A cikin wayannan mutane guda biyun, in na faɗa ai na ba da leakage.
Eh, amma ai baka faɗi wane ne a ciki ba.
Ai ina magana ɗaya kowa zai sani. Ni na taho da Mamman Ali, ni kaɗai muka yi sintiri ni da Mamman Ali. In na zo na tsaya na gaisa da kai a lokacin bakar korarka ake aiki. Saboda me yasa? Ga albishi zan je in kawo Mamman Ali. Har Allah ya zo ba Mamman Ali ya zama gabana. To a yanzu ma ba wai cika baki da ke maka ba. Ba zan yi kafara ba, na san waye ne, inda ba wani ikon Ubangiji ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma a hasashe na, wanda zai zama gwamna yanzu haka ina kallon su a idona.
Amma dai a cikin mutanen da ka lissafa guda shidan nan, ɗayansu ne a ciki.
A cikin ɗayansu tabbas.
Kuma daga wanne zone yake, daga wanne yanki yake?
To wato shi zone, kasan zone ɗaya ɗin nan suna da ƙarfi a maganar gwamna a yau. Sannan zone C ba su taɓa yi ba. Zone B an ɗanɗana mana zuma aka cire. So kowa a cikin zone uku ne yana da Ai ba zan kamu ba. Ko ina zan baka muhimmancinsa. Kaga muna Yobe tukuna, muna tafiya ne akan tsarin Three Emirate Council. Yau bari in gaya maka shi. Muna da Fika Emirate, muna da Borno Emirate, former Borno Emirate, muna da Bade Emirate. Fika Emirate tana comparing Nangere, Potiskum, Fika. Bade tana comparing Bade, Jakusko. Wataƙila baka taɓa sani ba, yau zan gaya maka. Borno Emirate ita ta yi comparing Machina, district head ne, Yusufari, Gaidam, Bursari, Damaturu, Gujiba, Fune. Wayannan district head ne na ƙarƙashin Shehun Borno, aka ƙirƙiri Yobe a ƙarƙashin su. Tun da aka Yobe, kullum a nan gwamna yake fita, banda lokacin da Mamman Ali ya zo ɗan ɗana. In ka duba ko a yawa sun fi mu ai.
Sosai.
To sai dai mu yi lallaɓa mu karɓa. Mu zama dukkan mu abun mu ɗaya, bakin mu ɗaya, ya zama uniform, babu wani maganar ɓangaranci. Da ka fara maganar ɓangaranci an fi ka dama.
An fi kaiwa dama.
Sai dai ka lallaɓa, eh, sai dai ka lallaɓa. Amma ina so in tabbatar maka, wato Ibrahim Muhammad Bomai, ƙarfin da yake da shi a maganar takarar na sai ikon Allah. Ka san shi ya yi comparing biyu. Mahaifiyarsa 'yar Borno Emirate ne, babansa ɗan Fika Emirate ne. Tunda 'yar Daura ce mahaifiyarsa, babbar 'yar Daura ce, babansa kuma mutum Fika Emirate ne. Kaga ya haɗa biyu shi.
Ya haɗa biyu.
To Kaga Ahmed Lawan complete shi Babade ne. Lawan Kolo complete ɗan Borno Emirate ne. Baba Malam Wali complete ɗan Borno Emirate ne. So idan ka duba Kashim Tumsa kuma ɗan Bade Emirate ne. Ko da ke shi ma 'yan Bursari suke claiming.
Eh, Bursari suke claiming.
Yawa, to amma ina so in tabbatar maka Yobe kowa ya san akwai masu ita.
Da haka mulkin zai wahala ya wuce Borno Emirate.
To sai dai wani ikon Allah. Sai dai wani ikon Allah.
Kamar misali a Borno Emirate ɗin da ake ta magana shine lissafin da mutane suke ta yi kullum, me yasa ba za a kalli zone ba a maimakon ana kallon Emirate? Misali kaga idan ka kalli yankin Zone C kamar yadda ka faɗa da kuma yankin Zone B ɗin, za ka ga kusan Zone B ɗin an ɗan taɓa ne kamar yadda ka faɗa, amma kuma har yanzu abin bai dawo ba.
Ka san mu a Yobe da ana maganar ƙabilanci, based on the history, in ka je ka karanta history za ga all the tribes suke Savannah, that is Gazargamu, we call them, ana kiransu Chadian language. Ko kai Babarbare ko Babur ko Chibok ko Babade ko Babore ko Bakarkare ko Bagizimi, dukkan they are calling them Chadian language. You either be Kanuri or Shuwa Arab asalinka.
Dole a cikin biyu ne.
Dole a cikin biyu ɗaya ne. Bari in baka misali, da Babore da Bagizime da Bakarkare da Gamo da Babur da Chibok da Margi da Babarbare da Shuwa, akwai wanda bai da wannan tsagun ne?
Babu. Wallahi babu.
So duk abu ɗaya ne kawai, wani abu ne ya zo na political divide ake ta yi a tsakanin mu, amma duka ɗaya ne. Kowa yana da wannan tsagun duka, banda Bafulatani. Ba yaren da bai da wannan tsagun. Shuwa yana da shi, Chibok yana da shi, Babur yana da shi, Babore yana da shi, Gamo, dukkan yarurrukan nan suna da shi. So ina so in tabbatar maka, ko muna so ko ba ma so, Yobe we are one family, kuma dole a yi haƙuri. Ɗan takara zai fito, na san waye ɗan takarar kuma, amma ba zan iya faɗa nan ba saboda lokaci bai ba, har yanzu ba a fara siyasa ba.
Ba fara ba.
In siyasa ya fito, mu za mu fita tare da mu bi mutumin, kuma wannan shi ne ɗan takarar, sai dai wani ikon Allah, amma wallahi shi ne.
Wasu na tunanin kamar Ibrahim Gaidam zai tasiri wajen fitar da ɗan takarar gwamnan jihar Yobe kamar yadda ya faru a lokacin gwamna ne yanzu misali, baka ganin wannan zai tasiri?
Wato wannan magana ne mai nauyi. Ka san akwai gwamna, shine jagora a jiha. Mai Mala Buni da kake kallo shine jagoran Yobe. Kamar yadda a Borno Kashim Musa yana mataimakin shugaban kasa, amma Zulum ne jagora. Kwanan nan ma ai an sake testifying.
An sake.
Kowane state governor shine jagoran jiha. Abin da ya faru da Fubara da Wike, ana gaya wa Wike ya zo ya bi Fubara, shine jagora. Haka in ka zo Kaduna akwai speaker, amma Uba Sani shine jagora. Haka idan ka zo Borno, Kashim Shettima shine vice president, amma Zulum shine jagora. So a Yobe muna da minista Ibrahim Gaidam, tsohon gabana, amma Mai Mala shine jagora. Amma saboda biyayya, akwai sirkantaka, akwai mai gidantaka da ya shiga. Ko na ce ma Mai Mala ya da haƙuri, za a iya bashi ma ya karɓa, amma wannan karan ba zai yi ba saboda Tinubu duk jihohin da yake Najeriya guda 36 da hannunsa shi zai sa ɗan takara. As long as yana raye shine shugaban ƙasa, ba inda za a sa shi gwamna ba shi ya saka ba.
Kamar misali idan wannan magana ta ɗan takara da ake magana, idan har Tinubu shine zai nominate mutumin da yake gani ya dace ya takara a jihar Yobe misali, kana ganin tunaninka da kake yi zai iya canjuwa daga wanda kake tsammani zai zama ɗan takara?
Ai shi ne ma dalilin nawa da ya sa na faɗa. Kwarai kuwa. Shi ne ma dalili. Ka san yanzu a shugabancin Najeriya ma sun ɗauko Mai Mala sun bashi shi ne shugaban sulhu na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyar APC. So ina so in tabbatar maka fada shugaban ƙasa yanzu sun haɗe da Mai Mala Buni, sun zama abu ɗaya. Yanzu sun jawo shi saboda in dai kana maganar siyasa, siyasa a yanzu dai in ka cire Adamu Ciroma ba wanda ya kai Mai Mala.
Gaba ɗaya.
Wannan shi ne gaskiyar magana. Wannan kuma Allah ne ya bashi, ba kai suka cire a kansa ba. Amma ina so in tabbatar maka shugabancin Yobe mutane da yawa za su ga abin da ba su yi tsammani ba a gwamna. Wallahi mutane da yawa za su ga abin da ba su yi tsammani ba. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Akwai
Ai yan takarar da kake magana wasu guda tara, guda uku da kake magana, ni ma sai in sa kai na zama 10. Dan suna rudin kansu ne. Duk a cikinsu akwai wanda ya san shi ya isa ya nemi gwamna. Akwai wanda shi ya san kawai yana faɗa ne dan a ce yana nema.
Kamar su Ahmadu duk su fi da rai.
Akwai mutane masu ba, akwai wasu guda uku da baka faɗa ba, ai ba mu irga su ba. Wasu da suke kirarin jasu nemi gwamna, Allah ne yake bada mulki, ko ba gane ba? Ba wanda ya tsammanin Mai Mala, amma mun san dama shi zai gwamna. Furandiyawa mun sani, amma a Yobe ma baya cikin lissafi. Allah ya kawo shi daga sama ya ce kai ne gwamna.
Wai me ya faru a wancan lokaci?
Akwai ɗan takarar da ake niyya, Allah ya ce wannan nake so ya muku. Shine Allah ya kawo Mai Mala. Shi yin Allah ne kawai. Shi yasa kaga ya zama na mutane, ya saukar da kansa, amma ba bai wuce in yi kuskure mu gaya mana ba. Wallahi in yi kuskure zan gaya masa. Shine zaman adalci, shine zaman amana. Amma yana yin daidai, in ya kauce za mu gaya masa wallahi.
Kamar akwai abin da ya faru a wancan lokaci, makamacin irin abin da ya faru da aka kawo Mai Mala Buni, irinsa za a iya yi a shekarar 2027 kenan?
Ai fiye da haka ma za a yi. Na ce maka House of Rep na Najeriya mutum 360, ba wanda Tinubu ba zai sa baki a kawo shi ba. Haka sanatoci mutum 109, haka gwamnoni guda 36, kowanne sai ya sa baki, saboda shi ba a taɓa zaɓen politician a Najeriya ba in ban da Tinubu. Duk wanda ake zaɓa ba politician. Zan ƙirga ma da kan Obasanjo, yana soja, yan arewa suka kawo shi. Yar'Adua ya yi gwamna, aka ɗauko shi, Allah ya karɓi ransa a shekara 2, aka ɗauko Jonathan, shi ma ba ɗan siyasa, physical ɗan siyasa wanda ya gabana ya yi sanata shi ne Tinubu. So ɗan siyasa ne, shi yasa kaga siyasa ma ya juya kamar one party system ake. So haka a maganar rep da senators da gabana, kowanne sai ya sa baki.
Yanzu idan muka kalli abin da ya shafi siyasa da take tafiya, musamman ma a zaɓen shekara ta 2027 ɗin nan, lissafi ga jam'iyyun adawa, ga yadda 'yan adawa suke haɗewa a jam'iyyar ADC da sauransu. Mu fara da jihar Yobe, kana ganin jam'iyyar adawa za ta yi tasiri a zaɓen da za a yi?
Ai ba ta taɓa yi ba kuma ba za ta yi ba. Shi ne matsalar mu na Yobe. Mu Yobe mun yadda one family ne. In ka zo da wani abunka daga gefe ma, to wallahi iya nan za ka tsaya. Kullun Yobe yau kai ɗin nan ɗan guru ne. Mai Mala ya baka takara, wallahi duka za a bi ka a baka gwamna a Yobe. Ba opposition ba, ko me su ɗauko, in dai a Yobe ne, wallahi ba za ka yi tasiri ba. Yobe is a one party system. Dan ka zo da PDP, ka zo da ADC, ba za ka taɓa tasiri a Yobe ba. Za ku iya ɗan cin ɗaya biyu za a bar ku, amma maganan gabana yau ba su taɓa yin mistake ba. Tun daga 1999 to date har yau opposition bai taɓa kuma ba zai ba a Yobe.
tasiri
In yau gwamnan ya ce ya koma non party, haka gaba ɗayan state ɗin za a tafi, kuma haka za mu kawo. Haka yau idan yana APC nan, duk wani na kai ɗin nan ya kawo ka yau, to gobe kai ne gwamna a Yobe.
A Sa'adu Fema, idan ka zama, Allah ya kaddara ka zama gwamnan jihar Yobe, me za ka yi wanda ya sha bamban da wanda ake yanzu haka a jihar?
Ya to bambanci, ka sani na yi kansila, na yi local government chairman, na yi shugaban hukumar wasanni, na yi ma'amalar da yawa da abubuwa da yawa. Ni ina kallo kamar zan kamanta irin yadda Mai Mala yi. Dan na ɗaya za ka ba dattawa darajarsu, za ka yi darajar masarautu, za ka ɗauko matasa ka ƙara ba su dama su shiga federal government sosai, kuma ka sa su a cikin state sosai. Sannan za a kawo ci gaban da ba a taɓa yi ba, saboda ai an taɓa yi da mu tun farko har zuwa yanzu. Kusan shekara 30 ake yi da mu. So in misali iri na ya zo, dole ka samu kamar Tinubu ne misali da baka. Ai duka wayannan abubuwan yayi. Shi yasa da ya zo yanzu ƙasar ma gaba ɗaya zama one party system.
Sosai.
To haka ne.
Jam'iyyar ADC tana ci gaba da samun jam'iyyun, ko kuma in ce 'yan adawa a Najeriya, ga yadda 'yan adawa suke ta ci gaba da shiga, ga yadda Peter Obi a kwanan nan ya shiga jam'iyyar ADC, ga su Atiku Abubakar, su Tambuwal da dai sauransu, su Malam Nasiru El-Rufai da sauransu. Ba ka gani akwai babbar barazana ga shugaba Tinubu?
Kwankwaso ba zai shiga kwanan nan. Kar ma ka ɓata lokacin ka, duk za su je su shiga a gurin. Ai shi ne matsalan ka zaɓi ɗan siyasa ya zama shugaba. Duk illan da za a bi sai ya yi ya nakasa ku. Wannan taruwan da suka yi, sai sun taru gaba ɗaya sai mu ɗau yawan kulle ƙofa. Haka nake tunani. Amma kuma kuskure ɗaya za a iya yi komai ya canju.
Kamar me?
Ai ɗazu mun yi magana da kai, kamar maganar mataimakin shugaban ƙasa. Kana taɓa shi, to ka taɓo bala'i. Wallahi tallahi. Don haka suka gane, suka haƙura, suka bar shi, da shi za a tafi. Duk wanda yake wani nuku-nuku a gefe yana ɓata lokacinsa ne.
Duk da ƙyar ka samu mahalukin ɗan adam da yake biyayya a shugaban ƙasarsa irin Kashi Shatima. Bai taɓa furta wani abu ba, sai dai a ji a ta kitsa ƙarya da gaskiya. Amma biyayya, har yanzu a Najeriya ban taɓa kallon mataimakin shugaban ƙasa da yake biyayya a shugaban ƙasarsa irin Kashi Shatima ba. So ina so in tabbatar maka, a yanda Tinubu, Kashim suke tafiya, cire su sai dai Allah kawai.
A halin da 'yan Najeriya suke ciki da kuka da ake yi na matsin rayuwa da sauransu da kuma haraje-haraje da sauransu, kana ganin cewa nan gaba kaɗan al'ummar Najeriya za su dara a wannan gwamnati?
To, kasan da yake har yanzu ba wanda ya isa ya gaya maka menene wannan harajin. In ka tambayi lauya ya ce ma kaza, in ka tambayi masana su ce kaza, kowa za ka ji nasa daban. Ba za a san abin ba sai a ƙarshen shekara za a gane. In mun je ƙarshen shekara, to a lokacin za mu gane me yake faruwa. Eh.
To, daga ƙarshe ina ga Sani Fema, da me za ka rufe mana dangane da batun da ya shafi al'ummar jihar Yobe, zaɓe da yake gabatowa da kuma waɗanda suke ta kiraye-kirayen wasu mutane su fito takara?
Ina kira da mutanen Yobe a yi ta addu'a, a mayar abin a hannun Ubangiji, Allah ya kawo mana mutum na gari, wataƙila ma ni ne, kaga da sun huta.
Sosai kuwa. To, ba sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya bamu damar kama kenan a tattauna kashi na farko kenan da muka fara da Sani Fema, tsohon shugaban hukumar wato wasanni kenan a jihar Yobe, wanda yanzu haka shine sadaukin Fika wanda yake riƙe da wannan sarauta. Haka zalika zan iya cewa guda ne daga cikin manyan 'yan siyasa a jihar Yobe da kuma Najeriya baki ɗaya. A madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake can kasance da ku a nan gaba domin jin hira kashi na biyu da za mu tattauna da shi a nan gaba kaɗan.